Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Isuhu Magini, wanda yake mallaki ne ga Sadiya Sidi Sa'id Inkiya Sidiya. Kada ku manta da danna mana subscribe idan wannan shine zuwan ku na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro na biye da mu, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa suna zaune yaro ya shigo yana cewa yaro yake cewa wai ina Izawaka. Izawaka da ke zaune tana sauraron rediyo ta ce, gata ya hankali. Ya ce, wai in jira mu ta ce in ce miki gyaɗar da aka kawo mata kwanon 10 ce. Izawaka ta rage ƙarar rediyon ta tare da tashi zaune ta zauna daidai ta ce, ban ji mi kace ba. Ya ce, wai gyaɗar da kika aiko mata kwano 10 ce ba 12 ba. Izawaka ta ce, kundin ubancan. Wato zarar tata har ta kawo kaina kenan. Ni da kaina ne auna mata gyaɗa kwano 12 an ka kai mata, shi na za ta aiko mata ce kwano 10 ce. Yaron ya ce, ni dai haka ta ce in gaya miki. Izawaka ta ce, je ka gani nan biyo bayan ka. Ai ban ga ta zama ba, wai an saci ɗan ɓarawo. Ta fara neman mayafi tana masifa daidai lokacin da Dr. Saratu ta fito daga ban ɗaki. Dr. Saratu ta ce, ina kuma zuwa Izawaka? Izawaka ta ce, bari in dawo. Wata wacce ba a yi gashin cibi da wuta ba ce ka son kawo man rainin hankali. Dr. Saratu ta ce, da kin yi haƙuri. Izawaka ta ce, haƙurin 2000? Ban ci ba ban sha ba zakta? Wallahi ban yi wa Allah ƙarya ba. Ta ƙarasa faɗar hakan tare da saɓa mayafinta ta bar gidan. Bata taka birki ko ina ba sai gidan Sarhamu. A bakin haraba ta ci karo da ita tana feta gyaɗa. Izawaka ta ce, wani irin saƙo na kinka aiko man? Izawaka Rahamu ta ce, maganar gyaɗa ce, ai da baki zo ba ma zan zo har gidan da kaina. Wallahi na auna kwano 10 ce. Izawaka ta ce, to wallahi baki isa ba. Ƙarya kika yi walla, ƙaryar ki ta sha ƙarya. A'a ga Izawakan mahaukata, kin ɗauka ban san lissahi ba. Dama kar niƙa kallon ku wallahi, kar niƙa kallon wallahi kwamar da bata da burki. Haka nan ɗauko wancan gyaɗa, kun ka daburce ni, kun ka naɗi ni, kun ka canye kuɗi. Yanzu kuma na ƙara tattara jarin shi na saboda kun maishe ni sakar ya ɗiba ruwan huturu. A'a bari ku sake danhwara ta karo na biyu. To wallahi an yi an gama. Dun babu wacce kamin biɗa cikin ku. An sha ni na warke. In an kaci bashin ku ko ta ƴar biyarta, kun dinga wa mutum aike kenan kuna mai sintiri kamar zebarin duniya. Amma in kun kaci na mutum kamar kuɗin gado. A'a, abun ma ya wuce haka, don rainin hankali sai kun cuci mutum. To ni tsakani na da girman Allah kun sha ni na warke. Ban koma ɗaukar iskanci iskancen ku. Tacci ni ce karatun ɗan da baibayi. Za ki bani kuɗi na ko sai na tafka miki rashin mutunci. Rahamu ta ce, wallahi Allah ki ma kin san Izawaka ba zan cuce ki ba. Mutuncin mu ai ya wuce haka. Izawaka ta ce, yo cuta na nawa kuma? Na bi mutunci da gudu na saɓule mai wando don kaza ubanki. Ni yanzu ba ban kuma wallahi wahalar da kaina. Da mata ta kawo man raini, ɗan sanda zan je in ɗauko mata har gida wallahi ya kama ƴan banza. Ta biya ni ofishin DPO. Ai Farraha muna jin maganar 'yan sanda hankalin te tashi. Ta shiga ba Izawaka haƙuri tana cewa wallahi ni ba zan cuce ki ba, amma na ji zan biya ki, ki bari idan na samu kuɗi. Izawaka ta ce ƙare ƙasa walla in ji boka.
Da ya buga ya ga mutuwa ta. Ai wa billahi lazi yau ɗin ga ba sai gobe ba sai an jima ba zaki tattaro man kuɗi na ke bani. Nan mutanen gidan hankalinsu ya dawo kan rigimar da ake yi, suka hallara suna ba Izawaka haƙuri. Izawaka ta ce, babu ruwanku, ku cire man bakunan ku, ban son tsugudi da neman na goro da guntun munahunci. Ai fa basu ji ba, suka ci gaba da bata haƙuri. Izawaka ta kaɗa bujanta, bata tsaya ko ina ba sai ofishin 'yan sanda, dan har sun ma saba da ita. Mota ɗaya aka bata na 'yan sanda, ana zuwa ta nuna ramu aka san ta. Har za su fita ta sake dawowa ta ce, da wani ɗan ƙwal uban da wani ɗan buhun uba ka bani hankuri ɗazu. Shiru kowa ya yi kamar ruwa sun cinye su. Dogon tari ma sun kasa yi, dan sarai sun san halin Izawaka. Fiye da haka ma za ta iya aikatawa. Ashe ba su tsira ba. Izawaka ta ce, awo ba ku magana? To ofisa, kwamushe su gaba ɗaya ku tai da su, maganin gulma da tsunduma baki cikin abin da bai shahe ku ba. Nan fa wuri ya karaɗe da hayaniya, sai haƙuri suke bata, ta ce Allah ya kashe ta sai an tafi da su, bata san wannan zancen ba. Ta kalli ɗan sandan ta ce, to ita uwar 'yan danhwara in ta baku kuɗi na ku aje man sai na taho an sa gobe, sannan ta baku na beli. Sauran ko kowace ku zane mata ɗuwaiwai maganin fasa gurbi. Ni yanzu gida zan wuce. Ai fa nan matan nan na gani aka tattara su aka zuba su a mota, sai ihu suke yi. Duk wacce mijinta ya dawo gida da yamma ya ji bata nan sai ya hanyar police station. Tana shigowa gida yara suka rugo da gudu suka ce mata su Ali ya san je gona ɗibar masara. Izaka ta ce sato masara dai tunda ba na ubanta bane. Ina take tsigalalliyar? Sai ga su Aliya sun shigo. Izaka ta ce dan ba zaura ubanki satan masara kun ka fara kuma? Aliya ta ce a'a babar ma gonar su baban su Lele muka ɗebo. Izaka ta ce aho, ce min zaki gonar baba uban kowa. To eh mana, min yasa da baku ta ubanku kun ka ebo ba? Wallahi zaki gaya min dan kwal uban da ya aike ki. Aliya ta fara rantsa rantsa, wallahi wallahi wallahi. Izaka ta ce kai, rihe min baki hegiya mai rantsuwar yan wuta, kina fama da baki kai ka ce an babbaka taya, ubanki zaki ci yau. Ta koma ta zauna. Ta taso ta kamo ta za ta buge ta kenan. Masa'udu babban ɗan Meramu yayo sallama ya shigo da jakara ta ya kafaɗar shi, da alama saukar shi kenan. Baki a wage Izawaka ta ce maraba maraba da yan binni. A ladabce Masa'udu ya gaida Izawaka sannan ya wuce cikin gida. Sashen siyaye ya fara zuwa aifa ranar bakin yaya ya kasa rufuwa. Babban jikanta mai kuɗi ya dawo. Yaya ce take sanar da Masa'udu cewa Dr. Saratu ta zo. Ya tambaya tana ina, yaya ta ce tana sashen su, ya je ya gaishe ta. A nan Masa'udu ya bar kayan shi sannan ya zagayo sashen su. A ɗakin su yaya Dr. Saratu a ɗakin su ya ga Dr. Saratu zaune tana waya. Da murna Meramu ta tarbe shi sai nan nan take yi da shi. Nan aka shiga gaggaisawa ana hiran yaushe rabo. Bayan Dr. Saratu ta gama waya Masa'udu ya gaishe ta. Dakta ta ce mutan kogi to ya ayyukan? Masa'udu ya ce wallahi aiki da godiya dakta. Dakta ta ce amma za ka ɗan jima a gida ko? Ya ce wai gaskiya bana tunanin haka don ba zan wuce kwana 4 ba. Yanzu ma kawai na yi kewar gida ne na ce bari in tauye wasu al'amuran yanzu. Dakta ta ce a gaskiya kam ka yi ƙoƙari, hakan ma da kyau. Hakan ma da ka yi yana da kyau. Allah ya taimaka. Ya amsa da amin. Daga nan ta ci gaba da aiki akan na'urarta mai ƙwaƙwalwa. Da yamma Bashari ya shigo, Izawaka ta ce kai Bashari ka zo ka kira min yar gwaggo a waya. Bashari ya ce me zaki ce mata? Ta ce kan ubanka zan ce mata. Bashari ya ce Allah ya baki haƙuri daga tambaya. Izawaka ta ce ya baiwa ubanka ma dan shi ma yana buƙatar haƙurin. Bashari bai sake bi ta kanta ba ya lalubo lambar Bahijja yar Izawaka babba sai da aka ɗauka sannan ya miƙa mata yana cewa ki yi sauri ki yi magana don ba kaci gare ni sosai a ciki ba. Ta karɓa ta sa wayar a kunnenta tare da cewa alo alo ƴar gwaggo. Bashari Bahijja ta ce Bashari ya gida? Izawaka ta ce ba shi bane dan kundin ubanki ni ce. Bahijja ta ce a'a babar mu ina wuni? Izawaka ta ce da ban wuni ba za ki ji ni dan bazawarar ubanki? Bahijja ta ce o babar mu yanzu kuma me nayi? Izawaka ta ce Au, baki ma san me kika yi ba? Dan kudugurin ubanki. Kira nawa nissa an ka yi miki, an ka faɗa miki baƙuwa ta taho ki zo ki gaishe ta. Bahijja ta ce, to ai babar mu kin zan dai sai an bar ni zan taho ko? Izaka ta ce, haka kam, awo walla, sannu daddawa sarkin aure. Bahijja ta ce, babar mu ba haka bane wallahi. Izaka ta ce, kin raba ni ko sai na gutsari buhun ubanki. Ba ni da lokacin ki a waya sai kin zo. Idan kin ga damar zuwa kya zo, ga yayanku nan shi ma ya zo yau. Bahijja ta ce, insha Allahu zan zo babar mu. Izaka ta ce, kar ma Allah ya sa ki zo. Kanki ake ji, wai mahaukaci ya hau kura. Daga nan ta miƙa wa Bashari waya tare da cewa amshi wayar ka kashe. Bashari ya karɓa sannan ya fice. Izaka ta gama wanke wake ta shanya, ta shimfiɗa tabarma ƙofar ɗakinta ta zauna tana sauraron rediyo. Sai ga Dijan Wanzam ta shigo. Kamar abin arziki suka gaisa. Dijan Wanzam ta ce, mutuniya ta gyaɗa na zo a bani idan akwai. Ta faɗa tare da neman wuri ta zauna tana cewa, wash Allah, na kwaso rana. Izaka ta ce, gyaɗa kam akwai, amma babu na baki ciki don ki ji in haɗa miki. Dije ta ce, yau kuwa ake yin ta, ni kuwa me na yi? Izaka ta ce, au, dama baki san me kika yi ba? Ki ɗauko ban ƴar uwarki nan ta zo ta anshi gyaɗa ta rabin buhu, ta ƙi bani kuɗi na, shi na za ki biyo ni jugal jugal ki ce in baki gyaɗa? Dije ta ce, har ga Allah ni ban san bata kawo miki kuɗin ki ba. Izawaka ta ce, ta ya ku za ki sani tunda ba kayan ki ta ci ba. Sannan tunda za ta karɓa sai da ni yi maki gwangwaharo, ni ce kar ta ƙi bani kuɗi na kan lokaci, tunda ba sawa ba ta ni yi ba. Kika tsare kika kasa, ke kika ce kaza kika ce kaza karan bushe shi. Dije ta ce, to ki yi haƙuri mutuniyata, haba ai laifin wani baya shafar na wani, yau ƙuli nake so in yi ne. Izaka ta ce, dan Allah in ni baki daɗi ya hana miki cin ƙuli. Laihi kuma tun yaushe na wani ka shafar na wani, ai an daɗe ana ruwa ƙasa na lashewa. Dije ta yi dariya dan ta san halin mutuniyarta ta sarai. Ta ce, to yanzu ta baki kuɗin naki ko in tashi in bi miki sahu? Izaka ta ce, tunda ke kin ka bani jari ai dole in jira ki je man bin bashi. Tun yaushe ni kai ta wurin 'yan sanda an ga karɓan man kuɗi na, zan zauna kallon rana kwaɗo ya min ƙafa. Dije ta zaro ido tare da cewa, haba Izawaka, 'yan sanda kuma? Duk mutuncin da ke tsakanina da ke? Izaka ta ce, Allah ya sa ubanmu nan a guda ƙarewar mutunci. Dije ta ce, to ni dai ki yi haƙuri tunda ma kin karɓi kuɗin ki ya kamata komai ya wuce, kuma na ga ai ba ma ni na miki ba ko? Izaka ta ce, sai ki yi kuma ai idan halin ki ne na ci da maita. Ta faɗa tare da ƙara muryar rediyonta. Dije ta yi dariya tana cewa, mutuniya ta kayan Allah masu wuyar sha'ani. Hukuma ba a sa ki dole sai kin yi niyya. Izaka ta ce, faɗi da ihu ki ƙara da wayyo Allah. Dije ta ce, to ai shi kenan. Tashi zan yi in tafi. Tunda rashin mutuncin yau ya kawo kaina. Na dawo idan kin huce. Izaka ta ce, gwara haka. Iya ta gaida mai daddawa. Dije ta yi gaba abinta tana dariya. Dr. Saratu ma da ke zaune daga cikin ɗaki tana jiyo su dariya ta yi a ranta take ƙara jinjina jidali irin na Izawaka. Ita abun faɗa baya mata ƙarami sam. Amma inda take burge ta shine ita ba ta neman faɗa, sai dai idan ka shiga gonarta ne za ka girbe wahala ɗanyarta. Dr. Saratu ta fito tana cewa, Izawaka rediyo ake saurare? Izawaka ta rage ƙarar rediyon tare da cewa, yi wallahi kin ganni nan. Ta ce, me kike saurare ne haka? Na ga kina son jin rediyo. Izawaka ta kashe rediyon tare da ajiye shi a gefenta ta ce, walla na dole na dakta. Dan bin kwakwahi na nika in ji yaushe za a zaɓe. Dakta ta ce, to me hakan kuma zai amfanar miki? Izawaka ta gyaɗa kai tare da yin kwafa sannan ta ce, idan kina garin ga har lokacin za ki gani wa idonki, idan ko ba kenan kya ji labari. Dr. Saratu ta yi dariya tare da cewa, to Allah ya kyauta. Dan ta san koma menene to ba abin arziki bane Izawaka ke shiryawa zaɓen nan mai zuwa. Dr. Saratu ta ce, wai ni kam in tambaye ki. Izawaka ta ce, matambayi baya bata sai dai idan ya kuskura hanya. Dr. Saratu ta ce, me yasa wai zuwa wurin 'yan sanda baya miki wahala ne? Kuma a yadda na lura ba kuɗi kike biya ba. Ko dai kina da wani ɗan uwa ne mai aiki a wurin? Izawaka ta ƙirƙire da dariya tare da cewa, ina fa ba ɗaya kan biyu. Ai kawai wata gwara ma mun ka kwasa da DPO in haɗa miki. Ta faɗa tare da miƙewa ta zauna daidai sannan ta ci gaba da cewa, wata rana in haɗa miki, ina Ina nan zahi ya ishe ni, gashi ni kaɗai ce tsakar gidan ga. Ranar kawo gari ya yi tsit an yi ruwa, wuraren 7:30 na dare. Ina zaune ni dinga jin motsi zaure, ni walla na ɗauka tumaki na. Can can ba sai ga ɗan akuya ya shigo da wando a bayan shi ba. Ni tashi ni ce yau ko aka yinta, ni ɗau wandon na dudduba ni ga har da mazugi jikin shi wato belt. Kuma na ji sautin sai ƙaruwa yake, na ce kai ban ga ta zama ba, bari in je in dubo. Ki ce ina zuwa ba sai ga manyan tumaki na gani ba. Dakta ta ce ban gane ba. Izaka ta ce DPO ni gani yana shirin taushe ɗiyan mutane. Kingin kiris ya jefa ƙwallo a raga, Allah shi aika ni ni buga musu penalty. Duk a tunanin shi ba gida bane ya shigo, kwango ne ya samu. Nan na yi mishi tas, ya ga ina shirin yi mai tonon siriri, ya yi ta bani haƙuri, ya ce in faɗi duk abin da nake so ya min don Allah in rufa mai asiri. Na ce munafikin Allah kuka taushe ɗayan jama'a, na kuna can killace gida. Na ce to daga rana mai kamar ta yau duk ni ƙara jin an ce an yi wa ɗiyar wani yaɗe, to wallahi ca zan yi kaina. Ya ce ya yadda, a tunanin shi wayo zai min. Na zara ta zugen shi na bashi wandon. Nan hankalin shi ya ƙara tashi. Yayi in bashi niki, ni ce to mi zan nuna shaida. Ya ga alamar da gaske nake shine fa ya arci a guje. Yarinyar ko na kawo mota na saka ta ɗaki na bata mugun kashi. Bulala ta walla ni samu mai baki biyu ni ci ubanta da ita. Kuma walla kakki so ki ganta dududu bata kai sa asu Aliya ba, amma wai ita nan tsuguna da ita har ta san bindi. Ga talla uwarta ta ɗoro mata ta aje gehe za ta bada mutuncinta. Na kuma ja ta zan kai ta har gaban uwarta, nan fa yarinyar nan ta yi ta magiya tana bani haƙuri, Allah ma'aiki. Ta ce ba za na ce ba za a yi wannan da ni ba. Na kai ma uwarta na gaya mata abin da ke faruwa. To haka dai har aka samu aka aurar da yarinyar nan. Uwar ta ce tunda abin da take so kenan to bari a yi mai kankar ta je ta gan shi gaba ɗaya. Shi kau DPO tun daga wannan lokaci ya sa ido kan masu danna 'ya'yan jama'a, daga lokacin muka samu sauƙi a ƙauyen nan. To kin ji gwanamar da muka kwasa da shi yasa idan hedikwatan nice ina so inda hali na ɗeman ita za shi ya bani in sako ya sako manga jika in yo gida. Kuma ban taɓa gaya wani ba bayan ke yanzu da muke hira. Dakta ta yi dariya kamar ranta zai fita, ta ce kai Izawaka baki da dama wallahi tallahi. Izawaka ta ce to ai idan ba haka an kai musu ba, ba su bari mu zanna lahiya. Kin ga laihina? Tun daga lokacin ni yi maganin abu. Dr. Sarah ta ce a wallahi ban ga laifinki ba, kin yi daidai da haka da kika yi musu, da haka ake yi musu ai da an jima da zama lafiya. Izawaka ta ce a to in ba ka da kuɗin cin nama ba sai ka ci gyaɗa soyayye ba. Ai ko gobe idan za ki kalli kunkumin DPO za ki ga babu ta zuge jiki. Dr. Saratu ta yi dariya sosai, nan ta ƙara gane cewa fa lallai Izawaka ta san me take yi, kamar halin ta san fa me take yi. Halin jidalin ne kawai, amma tana da basira sosai, rashin ci gaba ne. Da daddare Masa'udu ya je ya buɗe jakar shi a ɗakin ya ɗaɗɗauko tsarabar da ya zo musu da ita. Ya ba yaya atamfa tana ta murna. Ta ga ɗaya a gefe iri ɗaya da wanda ya bata, ta ce, wannan kuma na waye? Ya ce, da wa zan ba kishiyarta kenan. Nan take yaya ta ɓata fuska tare da fisgo atamfar ta ce, ba za a bata ba, lalle ma. Nan kana ganin idan jikokinta suka zo ko abin da ake ba abin da ake bani sai biredi, sannan yanzu ka ɗauki atamfa zilleliya ka bata, to ba za a bata ba. Babu yadda Masa'udu bai yi ba, amma sam yaya ta hana, ba yadda ya iya haka ya ƙyale ta da shi ya tafi don ya kai wa su Meramu nasu.
A ɗaki ya same ta zaune suna ɗan taɓa hirar da Saratu lokacin Izawaka ta fita. Ya zauna aka sake gaisawa, sannan ya ɗauki atamfofin ya bata, ya ce nata da na Izawaka iri ɗaya, sai sauran ƙannen shi gaba ɗayansu su kuma iri ɗaya ɗinka musu. Ya ce Dr. Saratu ta yi haƙuri, bai san ta zo ba, da ya taho mata da tsaraba ita ma, amma idan zai sake dawowa zai zo mata da shi. Dakta ta ce ai ba komai ma, ita ma ba zama za ta yi ba, wani ɗan aiki ne ya kawo ta. Budar bakin Meramu ta ce san ba za a ba Izawaka atamfa ba, ina ma laifi har za a ɗinka wa 'ya'yanta. Masaudu bai ji daɗin hakan ba, dan shi har ga Allah yana so ya ga sun zauna lafiya. Dr. Saratu ma ta yi mata faɗa sosai akan hakan ba daidai ba ne, amma Meramu da taurin kai ta ce ita tilas ba za a ba Izawaka atamfa ba, ai za a ba 'ya'yanta. Har ran dakta ya fara ɓaci ta baro musu ɗakin don ba ta son abin haushi. Shi ma Masa'udin fitowa ya baro ɗakin jikin shi a sanyaye. Da asuba bayan ya dawo daga masallaci ya ɗauko atamfar da ta rage guda ɗaya, dama budurwar shi zai aikawa. Ya zo ƙofar ɗakin Izawaka ya ƙwanƙwasa ya bata, ya ce amma dan Allah kar ta gaya wa babarsu da cewa Meramu. Izawaka ta yi masa godiya sannan ta karɓi atamfar ta shige ɗaki tana ba da dakta labari. Da gari ya ƙara wayewa, Izawaka ta aika Nasiru ta ce je ka gaya wa babarku idan za ta je ta shirya mu je gidan Ila yi mai Allah ya kyauta na mutuwar tunkiyarsa. Dr. Saratu ta ce to ai ba haka ake aike ba Izawaka, cewa zaki ta fito ku je. Izawaka ta ce a'a, babu dole fa ga goyon don kishiya sai rai na so. Idan ta baka ka goya, idan bata baka ba ka batta da abinta. Murmushi kawai Dr. Saratu ta yi sannan ta ci gaba da linke kayanta tana sakawa a akwati. To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.